Ko derby da ku da Buba. Buba Kotonu ake cewa ko Bube Kotonu?
Eh, garan Bube ko.
Eh, to an ce kuma shi ma ai sakalowa kuka yi ta jikin shi, kuka ce mai garan furar wannan fada da ake a daina, mu da ba komai muke so ba, so muke a dan taimaka mana saboda yan kayan mu dai muna so mu canza wayoyin mu sai a hankali, azurfofi muke so mu siya da sauransu, garan a taimaka mana ya za a yi. To me gaskiya al'amari da ku da Buba da komai yayi tsaye cak?
Hai.
Daga kyamara.
Mu Bube ba mutum nan za mu ta nemo na abu wajen shi ba.
Da kun ba kowa ba ne shi.
Bube ba kowa na ba. Bube muna mishi wa'azi na saman kan abubuwan da yake nan gashi da cizo na saman social media ba su kamata ba.
To ku malamai ne da za ku mai wa'azi?
Mu ba malamai ne ba, amma mu akan gaskiya muke.
Na matsayin mu na akan
Mu akan gaskiya muke. Dan shi ne mun ga kana abu saman social media wanda bai kamata ba, mu matsayin mu
Gaba a cikin ku.
Yo, to ka san kuma akwai wani abu guda. Shugabanni sa kin juna. Shugabanni akwai guda, akwai biyu. To da na dai wanda ya kai ƙungiyar gaza ka ta mu ta kan gaskiya shine wato Umar, wanda kai sani C étoile. Eh, shi mutane ba su san shi ba tun bai zan shiga cikin bidiyo. Kawai shi abin da yake yi sai dai ya ba mu umarni, mu kuma muna aikatawa.
A taƙaice dai shine DJ. To in babu shi waye?
In babu shi ni ne.
To yanzu dai kai Malam Isa da kai muke magana. Yanzu babbar ɗaya da nake ji a cikin gari ana cewa ba ku da kunya, ku ne zagin iyaye, ku ne cin mutuncin manya. Abu hasali ma wasu suna cewa hatta a cikin anguwar da kuke, wato karcen ku, haka kuke, ba ku da kunya, ba ku ganin kima kowa, ba ku san darajar iyayen mutane ba, ba ku san darajar iyayen ku ba. Kai wani ma ya ce kwanaki a cikin ku akwai wanda sai da ya mari wani tsoho. To ina so ku tabbatar min da magana haka take.
Yau ka san shi iskan gabas in ya buji mutum sai ya da kowa ce. Mu kowa san mu muna da mutunci, muna da tarbiyya, kuma ban bakin wani haka. Ka sa ga mu bakin mutum kan banza. Mu abin da muka ce shugabanninmu duk wanda ya hito zai ki musu mutunci, wanda yake ya tozarta ƙasar mu ba mu yadda, ko ɗan wane ne ba mu yadda muke. Za mu kare ƙasar mu ko ta halin ƙaƙana. To shi ne ka sa ko wasu ƴan bayan wage SUDB kawai ta yaba ta musu daɗi ba, kai suke a kamar muna cin mutuncin mutane na ba haka ba ne, mu ba kowa muka yi zagi ba.
To tambaya ta biyu, mutane da dama suna cewa wai ba abin da kuka tara wai sai maula, ku ƴan maula ne ma, hatta shaddojin nan da kun sa maula ce ta baku su. Me gaskiya al'amari?
To ka san su mutane in kaji anke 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 mu abin zaman gari yanzu kawai sai mutum mun gode ma Allah. Da mutane sun samu kuma duk wanda ke muna mola ko wani abu to shi ya tayi a bashi, ko ba gaskiya ba.
Dangane da mutane suna cewa an ce maula haramun ne, in kai maula aka baka kamar an baka garwashin wuta ne. Me zaka ce wa mutane dangane da wannan kalmar da ake jifan ku na cewa ku maula kuke yi a baku?
Tun mun yanzu abin zama yake musu. Ka wani
A ya kamata a ce kamar yadda ba su kunyar yi muku magana, kuma ba za ku ji kunyar ba su ansa ba in har kuna so ku kare kanku.
Mu kawai abin zama yake sai dai a shiga ta wayansu shikenan na.
Shi kadai zai wuce muku takaici.
To me za mu ce musu?
A akwai kare kai da ake ka ce a kai ba ta waƙa yanzu asali ma akwai masu cewa kun liƙe ma wani mutum ɗaya, wani bawan Allah, wai wato gaskiya ne faɗi, an ce kun mai bara har ya kore ku. Mutane suke ta cece ku ce akai. Shi na ce to ni wannan abu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, tunda an dame ni da wannan maganganu, an ce ana so in yi interview da ku, in tambaye ku me gaskiya wannan al'amari. So nake ku fito da maganar nan ƙarara kowa ya santa ina ta dosa kuma ina take.
To kuma nan ka kama magana kuma. Yo shi gaskiya da fari ba ma kan ne. Shi mutum ne na kowa da ya kamata ya yi abin da ya kamata a yabe shi.
Gaskiya.
Ka gane, dole a yabe shi. Yau kalla ba mu kaɗai ba, mutane da yawa ka gani suna yabo ne. Akwai wasu ko sisi bai sa ba su ba, amma suna yabo ne. Ka san ake mutum sha da wani jini.
Gaskiya.
Dole ne su an yabe shi.
Gaskiya. To ni sun
Eh. Kuma su masu kewa mu ƴan mola ne, ƴan mola ne. To duk wanda ya to ba mu kuɗin shi ga nan gaban jama'a suna iya towa sama yanar gizo ke na baku na baku. Ko gaskiya ba.
Gaskiya.
Mu kan mu abin nan wanda mun san ya ba mu dai abin za mu gani sai dai mu ce gaskiya da fari. Bai ma ya ba mu. Eh, kasan shi wanda ya manta abin ga dan halak.
Ba ba shi alkai kuma ya manta, sai dai shege.
To haka mai yanzu kai yanda kake ganin cewa Gaskiya da Fali farin jini gare shi, mutane da yawa ma wanda bai taɓa ba su wani abu ba suna so ma yau su ga bawan Allah nan har ya ɗauki wani abu ya ba su. Kuko ba kuma gan shi ido da ido ba, ya ɗauka ya ba ku. Kuma yanzu mutane cewa suke ai maula kamai karkaro shi, nemo su kai da ƙarfi da yaji, kuka shiga nan, kuka shiga can. Kuma hasali ma an ce Petit Milliardaire da kuka shiga zagi shine ma kuka yi kucin kucin, kuka je kuka neme shi, kuka san duk yanda za ku yaɗa ku da Gaskiya da Fari. Me gaskiyar magana?
Da yau muna da ƙungiyar ta mai zaman kanta ta Akan Gaskiya, sai dai a kashe mu. Kayan magana saman kan mai gida Gaskiya da Fari. An ce muna bin shi, mun tuntsura da ƙari, ya mai mola ya ba mu. A'a, mu ba mu ce ba mu ba. Ko mu mun ga dai mutum na wanda kai mai be shi, mun kai be shi. Wasu 'Yan iska suna to suna ce a'a, mu da wannan abu bai mu in mutum in mun taɓa roƙon mutum, shi na yato ya gaya mu duniya, ya ce ai akan gaskiya so roƙe shi ya taimaka masa wani
Kallon kyamara. A'a, ban ka tsan zarin ka ba, haka ba ne. Akwai wanda suke ɓoye ɓoye, akwai wanda suke sirri. Kallon kyamara, an ba tsoron mutane kake ba dan kawai wani ya ga gaskiya. Akwai wanda suke ɓoye ɓoye, akwai masu boyewa, yan sirri ne su, sirri suke. Ba su su tona mutum asiri, amma suna zuwa baya baya su ta magana.
Amma
To mu irin wannan magana ne mu yan jarida muke jiwa.
Amma Allah ya shaida ko ba mu taɓa roƙon
Kallon kyamara, ba ni za ka kalla ba tunda ba tsoro kake ba.
Duka da kai da kyamara duk zan kalla.
A kyamara za ka kalla ai, in tsoron mutane kake shine za ka kalle ni.
Dukkan Kuma kai magana Petit Milliardaire. Petit Milliardaire mi haɗa shi, milliardaire mi haɗin shi da Gaskiya da Fari?
An ba ku ka sani tunda ku kamar ne Ku ka shiga cikin shi.
Ka sani. To a to mun ga labarin mu ji shi kuma.
A'a, to ni ko na ji shi.
Gare ka mun ka ji shi.
A na ji shi.
To A za ka yi kawo mana wanda ci haka nan?
Dan yayi yawa sosai cikin duniya. A'a, wannan sirri ne.
A'a, ban a Ban gane sirri ba.
Ita wannan sirri ne. An ce kun shige Petit Milliardaire, hatta shayi kuke siya ku kai fara shi saboda yanzu ya saba da ku, sai ku ta kiran shi ku ce garan furar ya ne ba fada ne, muna so mu zo gurin ka, mina na mina na, saboda duk ku samu ku haɗe har ku ga Gaskiya da Fari.
A wannan babu ta.
Yanzu kuka san Gaskiya da Fari sanadiyar Milliardaire.
A'a.
To me gaskiya al'amari?
To ko shi milliardaire ma yalla hankali shi ba bai san shi na da garin Gaskiya da Fari sama da yanzu. Amma shi in kace suna da wani rasan da Gaskiya da Fari, shi ce maka a'a.
Yanzu zai tunanin ka kun fi shi ku ɗaya akan Gaskiya da lafiya.
Don mu wuce haka nan.
To mu da mu ci haka nan ba. Mu ba mu sani.
A to me kuka ce?
Shi na daidai ko
Yanzu ai ka ce shi kan shi bai da bai da wannan da shi.
Cewa ni In an ka diba ko shi bai rasan da shi na shi a garin sama da yanzu.
To ku ya aka yi kuka samu?
Mu Mu saboda mu ba adare na rasha muka san shi.
Eh.
Adarawa ne mu.
To shi Petit Milliardaire wani iri ne?
To wannan sani sai Allah kuma.
To kai baka san shi wani iri ba ne, kuma yanzu kake cewa adarawa ne.
Ka san mu ba mu cikin rayuwar mutum saboda mu san abin
Shine kuka binciko ta Gaskiya da Fari hau kamar ne kuka fara mai maula.
An mu An ba a to baka ka ce yanda mutane ke cewa.
Yadda mutane ke cewa. Abin da ya fi yawa cikin gari shi ake amfani da shi.
To mu duk ƴan gatan uwa masu cewa muna mola wajen Gaskiya da Fari, Allah ya shaida. Ranar tashar ya ba.
Kallon kyamara, kai a ce tsoron su kake ji.
So ana nika tsoro ni hawo kyamara ni ba ni zagi ga duniya nan ga zan tsoron wani.
A ka kalla dai, ba ni za ka kalla ba, ka ce tsoro kake.
Tsoro.
Me na kallo na?
Kyamara ta yashe. Mu ba mola, mu mutum na in ka kai ai maka bidiyo sai ai maka bidiyo. In mun gani mu hau rezo, mu hau social media, in muna ganin abubuwan ba su kamata cikin garin Niger ba, ko in ce ƙasar Niamey, wallahi sai mun yi to magana. Ba mu tsoron uban kowa.
To Yanzu ko bar da wannan, ban ka san zarin ka ba.
Gaskiya.
An ce kwanaki kun ɗauko darbi da ku da Buba. Buba Kotonu ake cewa ko Bube Kotonu?
Eh, garan Bube ko.
Eh, to an ce kuma shi ma ai sakalowa kuka yi ta jikin shi, kuka ce mai garan furar wannan fada da ake a daina, mu da ba komai muke so ba, so muke a dan taimaka mana saboda yan kayan mu dai muna so mu canza wayoyin mu sai a hankali, azurfofi muke so mu siya da sauransu, garan a taimaka mana ya za a yi. To me gaskiya al'amari da ku da Buba da komai yayi tsaye cak?
Ai.
Daga kyamara.
Mu Bube ba mutum na za mu ta nemo na abu wajen shi ba.
Bai da. Kun ba kowa ba ne shi.
Bube ba kowa na ba. Bube muna mishi wa'azi na saman kan abubuwan da yake nan gashi da cizo na saman social media ba su kamata ba.
To ku malamai ne da za ku mai wa'azi?
In ba malamai ne ba, amma mu akan gaskiya muke. Mu akan gaskiya muke. Dan shi ne mun ga kana abu saman social media wanda bai kamata ba, mu matsayin mu na akan gaskiya sai mu hito mu gaya mu duniya gaskiya al'amarin. Mu ba mu riƙo riƙo cikin zancen, babu son rai. Kun ba irin mutane nawa zaka zakka ka laɓe ka ba su kuɗi dai su maka bidiyo, a babu shi wannan. Mu zaka mun mutum bidiyo wannan mun yi yaran maka bidiyo nan kowa kala nan cikin mu da aikin kai.
A Cewa aka yi Gaskiya da Fari ne ya turo muku waye jaka 200 ne ko nawa da kuka dame shi da maula takura, ku ne kuma ya DM, ku ne kuma ya waye, ku ne kuma ya waye, sai ya turo muku dan kuɗi ya ce kai ka kama jari, wannan shi ma ya dan samu, wancan ya samu, akwai ɗan ɗan uwanku shi ma ya samu. Me gaskiya al'amarin?
Eh, bai baki magana ka ba. Gaskiya da Fari ko miliyon ya bamu ba ta dibin ku. Wannan niyya na yayi ga rayuwar shi, wanda mu ba mu ce wani ka bamu ba. Niyya na yace akan gaskiya.
Daina cewa ba ku ce ba ku ba, kun ce ba ku.
A'a.
Maula kuka mai.
A'a.
Mutane ma sun sani, duniya ta shaida.
Allah ya shaida.
To kuma mu mun yadda mu mun yi maula, amma mutane da yawa suna son su sare na sun gare su.
Sun gaza.
Gaskiya.
Yanzu ka da kun yi maula kenan. Ba shi. Yanzu da kai ka da kun yi maula.
Eh.
Kallon mutane ka ga ta ga abu sama. Ka yadda kun yi ma Gaskiya da Fari maula?
Kwarai.
Kun yi maula.
Gaskiya.
Yanzu ku yan maula ne.
Ma sai in mutum ya kina za a maula gare shi.
Gaskiya na.
Yanzu ku da yan maula ne.
Eh, mu
Kenan mutane tantawan nan su shaye ta yan akan gaskiya yan maula ne.
Gaskiya.
Ya gaskiya ba ƴan maula ba.
A ga magana ne yake. A'a, abu kai kawo cece ku ce. A gashi nan shine baban buwa. Ya ce yanzu ku yan maula ne.
To ya ce mu ƴan maula ne saboda kowa ya ce. Kenan shi mutum ba ka yabe shi da abin.
Ba ruwan mutane da wannan kalmar ku ce ake so a ji, ku ne ake so a ji me za ku ce. To yanzu ko baki ko ya riga yanka wuya. Yanzu dai ni dai an gama, uwan bubu ya riga ya furta ma al'ummar duniya cewa yan akan gaskiya yan maula ne.
A'a.
Sun ma Gaskiya da Fari maula, ya sallame su.
Eh to.
Yanzu dai kuma duk wanda ya maula fa an sani asali fa garwashin wuta kake roƙowa fa. Dan baka an ba garwashin wuta. Me kace?
To an ce akan gaskiya ƴan maula na. Ku ce ku binciki 2010, 11, 12, 13, 9, duk ku binciki waƙoƙin DJ Arafat, kuna jin shi na ambatar Gaskiya da Fari.
Gaskiya.
Gaskiya da Fari. Shi dan bai abace dan maulana ba. Arafat ila lajan kuɗi gare shi.
To shi Arafat akwai dalilin da yasa gaskiya yake kiran Gaskiya da Fari.
Aha, to.
Saboda Gaskiya da Fari duk inda Arafat zai yi show yana gurin. Kuma duk inda Arafat yake, Gaskiya da Fari yana zuwa gurin. Kuma akwai wannan tsakanin sosai tun ka Arafat ya zama wani abu. To ku kuna da wannan abun ne tsakanin ku da za ku yi ta ambatan sunan shi saboda kuna so kuma maula, saboda ku raba shi da abu hannun shi? Bai da kyau wannan. Mutane suke faɗi ko mutane sun haɗa mana mun ji. Mu mun ɗauka.